Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bikin magaji baya hana na magajiya. Na gama bukukuwan da nake yi da komai da komai, na yi tsaf. To ina ta jin wasu cece kuce da suke tashi. Ai idan mutum shi ya cika mara kunya ne, to kawai sunanka zai kama. Idan mutum bai san yadda ake yin shari'a ba, ku faɗa ka ta ku ji in gaya muku abin da yake faruwa. Mutanen nan, na farko, duk wanda zai ganni ina rayuwa ta, ni kaɗai za a ganni ina rayuwa. Ba na shiga sabgar kowa, kuma gumina nake ci, halak ɗina nake ci. Gabaki ɗayansu sun san gurin sana'ata kuma sun san inda nake. Hasali ina alfahari da cewa ni Murjanatu Ibrahim Kunya ce, yar ƙauyen Kunya ce ni, nan garin Kunya Minjibir. Wanda ya sani ina alfahari da hakan. To duk wanda ya cika shi mara kunya ne, zuwa zai iya ce wance da ke nake. A nan ne mutum zai gane waye mutum, sannan a nan ne za ku gane bambancin halak da haramci. Kun gane? Ba ni da lokacin irin wannan. Idan ma mutum sim yake yi ko kuma yana cece kuce ne don neman followers, to da daga kaina mutum ba zai ƙara yin abu don neman followers ba. Da daga kaina akwai sirrin mutum da idan ka fitar da shi, wallahi tallahi ba zai iya buɗe datar shi ba ma. So amma kana kallon mutum kawai ka mishi fuska. Ina wasu bukukuwa ne a gabana. Su wai dole sai ka raɓe su sannan zaka zama mutum. Sannan Allah ba zai taɓa ɗaukaka ka ba idan baka jikinsu. Dole wai sai kana jikinsu Allah zai ɗaukaka ka. To Allah idan ya ce kun fa kun akan bawansa, babu wanda ya isa. Sannan kuma har yanzu bana jin kaina wata ce ni, bana jin kaina wata ce, ban ɗauki kaina a kowa ba. Sannan mutane ne ma suke ce mun wai wani ke sele ce ko wani abu. Bana kallon kaina a matsayin wata sele. Ku da kuka ɗau abin da mahimmanci, ku ne hassada ya cika wa cikin ku har kuke ganin wata tsiya ce a ciki. Menene ma a cikin zama selen? Abin da wane ya ce kaza ce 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 a kanka, wane ya zage ka, da wanda ya isa da wanda bai isa ba ya zage ka. Ku wannan shine abin alfaharin ku. To ga Murja nan, ga kuma sunanta nan an sani. Kuma Murja yar Kunya ce, kuma Murja yar Kano ce, ba zuwau bace ba. Yar Kunya ce, Minjibir mahaifata a nan take. Sannan kowa ya san ni, ya san sana'ata nake, gumina nake ci. Na killace kaina daga kanku saboda bana son shiga cikin ku, shine abin da yake kona muku rai. To yarinya ce, maza maza ta kama sunana, a nan za ta ji yadda ake ragargaza. Idan mace bata san me ake nufi da shari'a ba, to za ta sani. Allah ka sa ziga mace ake yi ta magana a kaina, a ƙara ziga ta ta kama sunana. A nan ƙarshen ƙarshen kuma ga baki ɗaya da ire-iren ku ya zo da tozarcin da kuke yi. Har mutumin wai mai kashi a gindi, wannan abu yana bani mamaki. Ba za a shiga cikin ku ba, Murja ba za ta shiga cikin ku ba. Na gwammaci in ci halak ɗina, in zauna in yi rayuwa tare da iyayena. Ba zan bi ku ba, ba zan. Wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, ni Murja har in dai sai na bi ku zan zama wata a duniya kuma zan yi arziki, to gwara in mutu a haka. Nai alkawari ba zan bi ku ba, sabida idan an bin ma ƙarshe dai shi ma nadama ce, nadaman ne. Mutane nawa ne na gansu wanda ƙarshe sai nadama suka yi? Sannan ina son rayuwata ta kasance a haka. To ko taimako zan yi na in taimaki mutane, ina so in taimaki mutane da gumina da halak ɗina ne, ba sai na yi bambaɗanci ko wani abu ba. Ina so sannan a ciki cikin ku da kuke ta wannan hamukin, kuke ta wannan shirman akan Murja, babu wacce bata zo inda nake sana'ata ba. Hasali ma duk wacce ta sanni a gurin sana'ata ne ta sanni, ba a wajen gari kawai ta sanni ba, a gurin sana'ata ne. To ku ta yaya ma wai ma tsakanin mu ƴar tsama ba za ta ci ba? Na farko ba zan bi su ba, sannan kuma ina rayuwa cikin kwanciyar hankali, sannan ina sana'a. Sannan kuma ni da na tashi, ko a Instagram ko a TikTok ko a ina ne, duk inda ake social media zan saka Murjanatu Ibrahim Kunya. Kaga it means ina alfahari da inda nake kuma ina alfahari da garina. Wannan abun dole ya takura musu a cikin rayuwa. To don haka duk wani wanda yake tare da ni ko wani abu, kar ya damu akan ko me zai ji mace ta ce. Haka rayuwa take. Idan in dai aka ga ka ɗauko hanyar zama wani, dole sai ka haɗu da su. Kuma akwai abubuwan da mutum wai ya manta cewar kun fai rayuwa ba. Kai ma ka san abubuwa ratata akan shi, wanda idan zaka fito ka ce kaza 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 ne, duk wani abin da za ku ji na fito na ce an yi kaza a gidan su wani, an yi kaza, kawai ina yin sa ne saboda a yi nishaɗi, a ci dariya kawai. Yanzu idan za a kashe ni a ce Murja kawo wa'anda kike cewa kaza kaza, wallahi ba zan su ba. Kawai ina yi ne don a ci dariya. So amma na ga abin ya fara zama wani irin shirme ko kuma irin rashin tunani ne mai kyau da abin da zai je ya dawo.
Reason, wai shin misali da ni da ku ɗin gabaki ɗaya, ku a ganin ku muna da mutunci ne a gurin wa'anda kuke tunanin za su kalle mu da mutunci? Babu ko ɗaya. So don haka mutum ya abin da ya shafi rayuwar gabansa idan baya son ya tsinci kansa a cikin wani hali da bai niyyar ganin kansa ba. Kuma na yi ikirari, na ƙara faɗi, ko ina so zan taimaka wa mutum, ina so in taimaki mutum da gumina da halak ɗina. Wannan masifar da kuke ciki ma kaɗai ta ishe ku a rayuwarku ta duniya. Kuma ina roƙon Allah Ubangiji ya ƙara tsarkake zuciyata akan abin da kuke so ku saka ni a ciki. Naku na 'ya'ya mata kuke so ku sa ni a ciki, ba zan iya ba wallahi. Na rantse da girman Allah, da in tsinci kaina akan wannan irin halin da kuke so ku ganni, gwara in mutu, gwara in rataye kaina. Ba zan iya ba har abada. Kuma dan Allah.